Na'am, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan adam idan ya shiga wani yanayi na rayuwar duniya, yakan kasa iya jurewa.
Yanayi na jarabawa kenan.
Ya rasa inda zai sa kanshi, ko jarabawa ta rashin lafiya, ko jarabawa ta kuncin rayuwa. To a nan gidan duniya yakan kasa samun sukuni akan jarabawar duniya. To ya she ita da jarabawa ita lahira, ya za a yi mutum ya tsira daga irin waɗannan fitintunu da wahalhalu da ake sha? Idan mutum na shan wahala a nan gidan duniya, ana sa mai ran gaba zai fita. To ya ta lahira take?
Wannan tambaya ne mai tsada ƙwarai da gaske. Na farko, ita jarabawa ta rayuwar duniya alkawari ne Allah sai ma kowa, kowa ya shi. Kuma dalilin halittar ma mutuwa da rayuwa kenan. Allah ta'ala ce alladhi khalaqal mauta wal hayata, sai ce liyabluwakum. Allah shine wanda ya halicci rayuwa da mutuwa don ya jarabe ku wane ne zai kyautata ayyuka. To a nan wannan ayan sai ta fito da rabin amsan tambayarka. Shine yanda ake shanye jarabawar rayuwar aiki, shine tanadin ayyuka na ƙwarai kafin zuwan jarabawa a gidan duniya. Dan ya ce ayyukum ahsanu amala. Ashe aiki mai kyau shine maganin dukkan wata jarabawa da Allah zai jarabawa da shi. Menene aiki mai kyau? Duk abin da za ka yi, kai don Allah. Kada zagin mai zagi ya sa ka ja da baya. Kada yabon mai yabo ya sa ka wuce abin da Bahaushe ke ce makaɗi da rawa. Sannan abu na biyu da ke haifar da natsuwa har mutum ya ci jarabawa shine ambatan Allah. Allah ta'ala ya faɗi muminai cewa alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum, sai ce me? Bi dhikrillah. Wanda suka yi imani kuma zukatansu suka natsu da ambatan Allah. Ashe kaga kenan matuƙar mutum baya ambatan Allah kafin zuwan jarabawa, to ba zai taɓa samun natsuwa da mafita ba. Wannan a gidan duniya kenan. Sai jarabawan lahira da kai magana. Ba abin da ke kuɓutar da mutum ya tsira a ranar alkiyama, ya tsallake dukkan wasu fitintunu da jarabawa, sai abubuwa guda biyu. Na farko shine ikhlasi a cikin ayyuka, yin aiki don Allah shi kaɗai ba tare da gajiyawa ba, da ƙoƙari da mutuwa a kansa. Za mu samu wannan a cikin ayoyin Alkur'ani guda biyu. Na farko Allah ta'ala ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina, sai ce me? Lahuddin. Ba umarci mutane da komai ba sai don su tsantsanta bauta ga Allah shi shi kaɗai. A can gaba kuma ba a tsira ba kamar yadda na faɗa, sai an mutu akan ikhlasin. Dan Allah na cewa wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Ka bauta ma Ubangijinka sai mutuwa ta riske ka akan wannan bautan. Wannan ka samu rabin abin da zai kuɓutar da kai a lahira. Cikon rabin shine biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, rayuwa akan sunnansa, jajircewa da riƙe ta tamau, kamar yadda ya faɗa ya ce alaikum bi sunnati, na hore ku da ku yi riƙo da duk wata koyarwa tawa, ku watsar da ƙabilanci, ku watsar da ɓangaranci, ku watsar da duniyanci, ku riƙe shari'a ta tamau. Ya ce a gaba ya ce addu alaiha bin nawajizi, ku riƙe sunnan nan tamau da haƙoranku da fiƙanku, kar ku yadda a raba ku da ita. Da Allah ta'ala ya zo sai ya gaskata shi, saboda dama shi ɗan gata ne a wurin Allah. Allah ta'ala ya ce wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, in dai ni kuna sa abin da ke wurina, to ku riƙe abin da ke wurin shi. A wani wuri ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, idan har kun masa biyayya ne sannan zan yadda ku shiryayyu ne, sannan za ku samu natsuwa daga jarabawar da kake tambaya. A wani wurin ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama to Allah biyayya, to Allah ya ma biyayya. To waɗannan su ne abubuwa, Malam Mika'il, da suke kuɓutar da duk wani bawa daga fitinar duniya da fitinar lahira. Amma ina tabbatar maka dukiya kaɗai ba ta ba mutum kwanciyar hankali ba. Da dukiya na sa mutum ya tsira, da Ƙaruna ya tsira. Ina tabbatar maka mulki kaɗai bai isa ya ba mutum kwanciyar hankali da jin daɗi ba. Dan da mulki na yin wannan, to da Fir'auna ya ji daɗin rayuwa. Amma Allah ya walakanta shi, ya tozarta shi, har ya ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya.
Allah ya ce zan mamai da kai wa'azi ga 'yan bayan ka don su san ba hanyar tsiran kenan ba. Saboda haka a taƙaice waɗannan su ne abin da nake ganin amsan ka za su iya fitowa a ciki. Allah kuma ya datar da mu.
Ya Sheikh, idan mutum yana so ya kuɓuta daga fushin Ubangiji, Allah ya so shi, ya tsare shi daga wuta, ya bashi aljanna, me ya kamata dan adam yi?
Wallahi na farko kuma mafi girma shine kiyayen shirka, nisantan shirka. Zan maka misalin shirka da mutane biyu waɗanda za su iya gane tsadan shirka ko muninta a duniya. Yanzu lokacin shirye-shiryen zaɓe ake yi, amma ce an buɗe kamfen, kowa ya fita ya nemi ƙuri'u, masu kuɗi sun fito da kuɗi. Duk fa dalilin da ke sa wanda ke riƙe da mulki yake so ya tabbata shine shirka ne baya so. Wani ne bai so ya zo ya haɗu da shi. Mace ce za ka auro ta, kai ke ci da ta, kai ke ba ta matsuguni, kuma baka gajiya ba. Amma daga ran da ka ce za ka haɗa ta da wata, hankalinta bacci mai daɗi ba lallai ta iya yin sa ba. To wannan shirka a babin ɗan adamtaka baya son sa. Sa kuma wannan arzikin da Allah ya baka ba naka ba ne, nashi ne. To ina ga wanda kuma shi ya samar da halitta daga rashi, ya azarta halitta, kuma sannan halittar ta zo ta ce bai isa ba sai an haɗa shi da wani. To mafi girman abin da ke fusata Allah ita ce shirka, saboda sanadiyanta ne Allah ya ce sama mata kusa ta tsatsage, ƙasa ta faffashe, ya halaka duk duniya saboda an ce yana da ɗa. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu takhiru al-jibalu hadda, ya ce an da'u lirrahmani walada. Jingina ma Allah da hikimar da ya sa bai haifa ba, ba a haife shi ba, dan ka san duk wanda ya shirka da shi ba su zauna lafiya ba. To wannan shine abu na farko da ke ja mutum fushi na Allah subhanahu wataala. Kuma daga cikin musiba ta biyu da ke halakarwa ta ce bid'a, ƙirƙiran wani abu a cikin addini. Dan shi dan bid'a cewa yake annabi ba gwaninsa ba ne, ma'ana abin da ya zo da shi bai ishe shi ba sai ya rakimo nashi ya jona saƙon da ya zo da shi wanda Allah ya ce wa ma atakumur rasulu yawwa, da cewa balligh ma unzila ilayka min rabbik. Har yanzu kamar yana cewa annabi bai gama kusar da shi abin da Allah ke nema daga wurinsa ba. Ba a haɗa annabi sallallahu alaihi wasallam da kowa a wurin biyayya kamar yadda ba a haɗa Allah da kowa a wurin bauta. To duk wanda ya shirka da Allah, ya yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam kishiya a cikin abin da ya koyar, ni dai ban san abin da ke fusata Allah kamar wannan ba. Allah shi
ya cewa la in ashrakta la yahbatanna amaluk.
To kaga inda za yau za ka yi shirka, Allah ta'ala ai ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai shirka ba. Kuma cewa da ya girmama shi ne, ma'ana ya ƙara kwarzanta shi akan cewa ya san ba zai yi ba, amma ya tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro cewa duk wanda ya yi a baya to ayyukansa fa za su lalace. Allah ya datar da mu.
Shi ya ce Qur'ani ya yake a tsakaninmu ne?
Malam Mika'il, duk wanda ya nisanci Alƙur'ani, Allah ya alƙawari sai ya guma masa wasu abubuwa na takaici guda biyu. Ya faɗa cikin faɗinsa subhanahu wata'ala ke cewa wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Duk wanda ya ba da baya ba ruwan shi da Qur'ani. Kai Malam Mika'il, akwai wani bala'i da zai faru ranar alkiyama, Allah ya tsare mu. Wannan bala'in shine akwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kama su ya kai ƙaransu gaban Allah. Ka fahimci magana na? Yau ko shugaban ƙasa ne ya kama mutum ya kai shi kotu, ka san dai fitan shi sai Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kama wasu ya kai ƙaransu gaban Allah a filin alkiyama. Laifinsu kuma nisantan Ƙur'ani ne. Wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura.
Ya Rabb.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah, ga wasu a cikin mutane na, Ƙur'anin da ka aiko ni shekara 23 kana mun wahayi, Ƙur'anin da sanadiyan in kare shi isar da da'awan shi aka fasa mun goshi, aka fasa mun kai, jini ta bayana, aka ɓalla mun haƙori, jini na zuba daga baki na, jini daga goshi, jiki da baki, har nake cewa kaifa yuflihu qauman shajju nabiyahum, ya za a yi mutane su rabauta sun ma annabin su rotsi jina jina. Wannan Ƙur'anin da ka aiko ni ne jihadi domin sa, na tabbatar da addinin ka, aka kashe mun dangi, aka kashe mun sahabbai. To ga wasu Allah ko karatun shi ba su iya ba, ga wasu Allah ba su ma san saƙon da ke ciki ba, kuma sun iya karanta saƙonnin da ke cikin wayoyinsu.
Ya Rab.
Ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ka aiko ni da Qur'ani, sun nisanci Qur'anin. Nisantan shi, malamai suka ce karanta shi, tadabburi, la'akari, zurfafa tunani cikin abin da ya kunsa. Nisantan shi ya ƙunshi hatta rashin yawan karanta shi ko haddansa. To sai Allah bai kawo amsan tambayan ba, dan kai ka san annabi ba zai kai karan wani ba, kuma a waiwai shi nashi magana ba lauya ba, komai mutum bai da shin annabi ya kai karansa.
Babu.
To kaga wannan kuncin na farko shine duk wanda ya nisanci Qur'ani, Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa mai kunci a gidan duniya. In komai nashi ne a duniya, wallahi ba zai tsira daga wannan bakin cikin ba. In ko har ya ga baya bakin ciki, to dama Allah ya sallama shi ne, bai da rabo ne a lahira. Kaji ɗaya. Na biyu, Allah ta'ala ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, za mu tashi shi ranar alkiyama makahu. Makanta dai da ka sani, mutum dulum bai ganin gabansa. Zai ga lissafi ya canza, har zai ce rabbi lima hashartani a'ma, ya Allah, ya aka yi ka tashe ni yau makaho? Shi ba ni ba, insha Allah.
Insha Allah.
Ya ce wa qad kuntu basira, alhalin da ya kasance yana gani. Sai Allah ta'ala ce kadhalik, bi ma'ana maganan ka gaskiya ne, amma ai ka san dalilin. A tatka ayatuna, ayoyinmu sun zo maka, mun aiko da annabi shekara 23 yana gwagwarmayan tabbatar da wannan abin da muka aiko shi. Sannan bayan nan ya bar maka ɗalibai 100,000 da ɗoriya sun bazama, wasu su ma a cikin duwatsu da zafin rana suka mutu saboda koyar da addini. Kai in baka haɗu da annabin ba, malamai sun zo sun karanta kuma kaji. Kai in ma malamai ba su kai baka ga dare da yini ba, su suka yi kansu ne da baka nemi waye su baka san me yake nema a wurinka. Ko gida ka zauna ba naka ba, ana cewa kawo kuɗin haya. To ya aka yi ka zauna a duniya baka san wanda ya azurta ka ba ka bi shi? Ya ce a turka ayatuna, ayyumu sun zo ma, ai manzanni da malamai da littafai, duk gatan da za a yi wa ɗan adam ya tsira mun maka. Fa nasitaha, sai ka sa kafa ka shure, baka ɗauke shi a komai ba, ka manta da al'amarin addini ya koma secondary assignment ɗinka, ba shi ke gabanka ba. Allah ce to an zo iyakan da yau zaka gane kuranka. Wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma a yau tunsa za mu ƙyale ka. Amma asalin kalmar zaka fasa ce a yau za a manta da kai, irin manta wanda Bahaushe ke cewa dalla manta da shi, ai ba wai bai san kana nan ba ne, ma'ana baka da wani kima ne a wurin shi, saboda sharaɗin wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangiji bai mantuwa. To so da haka duk wanda bai son rayuwa mai kunci, Malami Ka'il, ya riƙi Qur'ani. Kuma duk wanda ya nisanci Alqur'ani, wallahi to ya shiga matsala. Saboda duk abin da kake gani a duniya muna yi na ibada, ɗan adam yana rasuwa yana mutuwa shikenan komai an ɗauke mishi duk wani nauyi na shari'a. Amma muna da hadisin da ya faɗa a gida aljanna ma sai an karanta Qur'ani. Za ka ce ma abocin Qur'ani karanta daga darajarka, matsayinka na ƙarshe a gidan aljanna, darajanka, class ɗinka, ayan ƙarshe ne da kake karanta. Izufin ka nawa? Kwana nawa kake sauke Qur'ani? Ko kana so ka gaya mun ne kana cikin musulman da sun balaga ba su iya karanta littafin Allah ba? Ko kana so ka ce mun kirjinka kwanko ne, ba wani kaso na wahayi a cikinsa? Allah na cewa kaza, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri ladina utul ilm. Allah na cewa Qur'ani nan ayoyi ne mabayyana da na taskace a kira wanda na ba ilimi. Yanzu ilim zuciyarka ba ta da wannan kaso. Ka riƙe sunan mawaka, ka iya waƙe-waƙe, ka san duk karatun da za ka yi ka ci jaraba, amma ka manta da littafin Allah. Anya da gaske kake ka shirya haɗuwa da Allah? To wannan yana cikin abin da ya kamata mutum ya duba ma rayuwar shi, saboda wannan rayuwan, Malami Ka'il, yanda ka ga ba a gaya maka kalandar ran da za a haife ka a jihar Gombe ba, da ran da za a haife ni a garin Zaria ba, ran da za mu bar duniyar nan ba mu kai matsayin da za a turo mana wasiƙa ba, sai dai mu ji ana man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyyuk. To wallahi mu makan mu faɗa, mu tsaya mu fahimci rayuwar nan fahimta na gaskiya, mu yi abin da ya kamata kafin lokaci ya ƙure mana. Lokaci fa shine ɗan adam. Allah ya shirya da mu.
Allahumma amin ya rabbal alamin.
Kar ka matsa mun da tambayoyi fa, ka tausaya mun.
Insha Allah. Ya ce ga labarin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wa sahabbai wa'azi.
Har suke jawo mayafinsu suna rufewa, suna cewa azaban kabari, azaban kabari, azaban kabari.
Ai mun karanta da kai a cikin littafin Bugatu Kulli Muslimin, Sahih Imam Muslim, hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Muslim ya rawaito, hadisi ne ingantacce, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masahabbai wa'azi game da azaban kabari tun bayan sallah asubahi sai da azahar ta yi. Ya tashi ya sallah, da aka gama sallah suka ga ya dawo ya zauna, su ma suka dawo suka zauna. Ya ci gaba da wa'azi sai da la'asar ta yi. Aka tashi aka yi sallah, ya dawo ya zauna, su ma da suka ga bai tashi ba suka dawo suka sake zama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da wa'azi sai da sallah magariba ta yi. Gaba ɗaya wa'azin da yake musu akan azaban kabari ne. Shi yasa da ya bayani wata rana akan game da azaban kabari, sai suka rinka jan mayafi suna rufe kawunansu, suna buga cinyoyinsu da hannuwansu biyu, suna cewa azaban kabari, azaban kabari. Saboda haka azaban kabari gaskiya ne, hadisai sun tabbatar, duk da wasu na ƙoƙarin raunanawa ko ƙaryatawa, amma hadisai sun tabbata game da azaban kabari. Wannan gaskiya ne.
Shirya za a yi mutum ya kuɓuta?
Wallahi yadda za a kuɓuta shine mutum ya nemo amsoshin tambayoyin nan da aiki, ba da bincike ba. Man rabbuka, wa ya sa ka kai, wa ya hana ka ka bari? Shine ma'ana man rabbuka. Shin da Ubangijinka ya ce ka kiyaye sallah, ka nisanci zina, ka nisanci shan giya, ka nisanci sata, ka nisanci cin naman mutane, ka nisanci annamimanci, ka yi? Da ya ce kai sallah kan lokaci, kai ma iyaye biyayya, kai sadaka in kana da dukiya, ka yi? Man rabbuk, a wani tsarin bauta ma wane ka rayu hadda aka baka tsira ba? Man nabiyuka, wane ne gwaninka? Wane ne wanda ya koyar da kai wancan ayyukan farko? Kai ta hanyar wa ka bauta ma? Tambayan farko na man rabbuka shine ma'anar man nabiyuk. In mutum ya duba ya ga yana sukan sunna, yana take ta, bai bin sawun gurabun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi, ya sani fa ba zai tsira ba, saboda zaka ji abin da ya faru ƙarshe. Wa ma dinuk, me tsarin rayuwarka? Shin addini na cikin abin da shi ke jagorantanka, ko ka sa ma kanka wani akala sai in addinin yayi daidai da wannan kake bi, in bai daidai ba kana watsar? To akwai ma tambaya ta huɗu: ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum? Wannan mutumin da aka aiko aka tayar a cikin ku, me za ka ce game da shi? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce na farko mutum zai iya ba da amsa ya ce Ubangiji na shine Allah, na biyu annabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na uku addini na musulunci, na huɗu shi bawan Allah ne, shi ko manzon Allah ne. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, sai ya gaya maka abin da za ka yi kana so ka tsira, kamar yadda kai tambaya kenan. Fahina idhin yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit. A wannan lokacin fa Allah ne kadai ke tabbatar da masu imani. Ashe kaga sun yi aiki tun kafin rana. So da haka za a yi aiki ne sama ma waɗannan abu huɗu, ka tabbatar su kake aiki da su kafin ranar ta zo. Kuma a ƙarshe ɗayan biyu zai faru, shine abin da zan rufe da shi. Na ƙarshe, ko dai Allah ta'ala ya ce, mala'iku za su ce mu mutum ka yi bacci cikin alkhairi, ka yi abin da Allah ke so, ka yi rayuwa mai kyau, Allah ya saka maka da alkhairi. Wani kuma zai kasa faɗi, sai dai rinka cewa wayyo wayyo, ba zai iya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce za su ce da shi la daraita wa la talaita, kar Allah ya sa ka sani, kar Allah ya sa ka iya karantawa ka ba mu amsan. Za su yi ma mutum duka a kabari, wani irin dukan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin halittu suna ji in banda mutane da aljanu, amma har dabbobi suna ji. Yau in an bigi mutum a kabari suna ji a kunnuwansu. To saboda haka hanyar tsira kawai shine nema maka waɗannan hanyoyi da za su zamto amsa na waɗannan tambayoyi. Wallahu a'lam.
Subhanahu wa ta'ala da yake faɗa wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Akwai muna cikin daular mujibat, ka kawo wannan aya, har ka kawo wani sahabi ko tabi'i, irin yanayin halin da ya shiga a ciki. Muna son ka ƙara mana ƙarin bayani game da wannan abu.
Kana ganin Muhammad bin al-Munkadir kenan.
Me yasa shi ya suma? Ya aka yi shiga cikin wannan yanayin har ya suma?
So yana daga cikin magabata na ƙwarai, wanda kamar yadda ka ji kissan shine ya tashi yana sallah ne cikin dare, a cikin faɗin Allah ta'ala da yake faɗan wasu mutane waɗanda suke tsammanin su mutanen kirki ne a gidan duniya.
Wanda suka shagalta da tsammanin su kamar shiryayyu ne wanda sun tsira. Amma a ƙarshe sai Allah ta'ala ce wa badalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Sai abin da ya bayyana musu a wurin Allah ba shine abin da suke tsammani ba. Suna tunanin su ne wanda suka tsira, suka fi kowa zama mutanen kirki, amma sai gashi a ran alƙiyama su ne waɗanda za a yi ma azaba. Allah ta'ala ya tsare mu, ya kare mu don tsarkin sunayen shi. So wannan ya sa sai ya rinka kuka a cikin sallan daren shi. Yana kuka har hankalin iyalansa suka farka daga bacci, sai suka ga ya faɗi ya suma. To sai iyalinsa ta aiki ɗaya daga cikin ɗanta ko 'ya'yanta ya taso maƙwabcinsu wanda yake amininsa ne, abokinsa ne. Da ya zo suka ce ga halin da yake ciki, ga halin da ya shiga. Da ya shiga inda yake sallah, ya gan shi ya farfaɗo lokacin, sai yake ce mishi, wane, a tsoron Allah abu ne mai kyau, kuma abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so mu da shi. Amma yanda kake yi, yanda iyalanka suka faɗa, akwai shiga haƙƙin iyalai, saboda yana sa su razani a ce mutum har ya faɗi ya suma, to aka ga iyalai hankalinsu ba zai natsu ba. To shine sai yake cewa da shi, wallahi abin da ya same ni, ni ma ba yin kaina ba ne, ba kuma na sa kaina ne a wannan yanayin ba. Ya ce to ya aka? Ya ce aya ce na karanta cikin Alƙur'ani. Ya ce wace aya ce har za ta sa mutum ya shiga irin wannan yanayi? To shine sai karanto masa wannan ayan, a faɗin Allah ta'ala, wa badalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Wasu suna tsammanin su mutanen kirki ne, amma a ran alkiyama sai bayyana a gare su ba abin da suka yi tsammani ba, saboda ba su yi aikin don Allah ba, sun yi ne don mutane su gani su yaba musu, amma kuma su mutane sun ɗauka su mutanen kirki ne masu yi domin Allah. To shine shi abokin nasa sai shi ma ya fashe da kuka, ya kasa lallashin shi, kawai sai tashi shi ma ya fita yana kuka. To kaga wannan yana daga cikin abin da yake sa ake so a rinka karanta tarihin magabata na ƙwarai. Tunda kaga a cikin wannan tarihin na farko zai koya mana ikhlasi. Kaga ba Allah nan ba ya tashi ne yana yin sallah dan duniya ta sani ba, dan a cikin dare yake yi. Da a ce na so duniya su sani ne, to da da rana zai kuma ya riya ko ya selfie ya ɗauka a irin wannan zamani na misali. Amma Allah ta'ala bai ba wannan ba ne. Amma da yake alama Allah ya amshi aikin, kaga yanzu mu ba mu taɓa ganin shi a hoto ba, amma mun ji tarihin shi ya taho gare mu. Kuma kowane tattaunawa da muka yi a babin kyautata zato zai samu lada a ciki.
Insha Allah.
So ka gani in mutum ya abu domin Allah, Allah shi ya san da yake isar da saƙon shi sanadiyansa. Wallahu a'lam.
A shin aka ji ranar tashin alƙiyama tana ɗaga wasu ta ƙasƙantar da wasu?
Haka Qur'ani ya faɗa. Rafi menene khafidatun rafi'a. Ran alƙiyama tana sauke darajar wasu wanda a duniya ake ganin su manyan mutane, wasu kuma ake ganin su kaskantattu, sai Allah ya ɗaga darajar su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a cikin hadisi cewa aljanna za ta kai ƙara wurin Allah cewa me yasa mafiya yawan cikin ta talakawa ne, mutane wanda suke da daraja ta ƙasa a gidan duniya, amma yawanci su ake yawan sa su a cikin aljanna, alhalin aljanna tana kamar ta dace ne da wanda suke manya ko a duniya. Sai Allah ta'ala ya ce ke ni'ima ta ce, ina bayar da ke ne ga wanda na ga dama, ina ɗaukaka wanda na so da ke saboda daraja da nake ma mutane. Sannan wuta ta ce to ya ita da ya kamata a bata manyan kaskantattun mutane ta ce sai ake bata manya? Ya ce ke kuma azaba na ne da nake gwada ma kowa iko na akan ke da sauransu. Saboda haka ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana samun wani mutum a cikin mutane wanda da zai zo gidajen mutane a bakin kofan sun suka gan shi ma za su kore shi, saboda ɗaukan shi ba kowa ba, ba komai ba. To amma kuma ya ce wallahi da zai ma Allah rantsuwa sai Allah ya kuɓutar da shi daga wannan rantsuwan, sannan kuma da zai roƙi Allah sai Allah ya bashi abin da ya roƙe shi. Saboda haka duniya ita ba da ita ake awon mutum ba, saboda inda da duniya ake awon mutum da Allah ta'ala ba zai ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama la taghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, kada jujjuya wanda suke na jin daɗi da shanawa a duniya ya ruɗe ka. Allah ta'ala ce mata'un qalil, na yadda jin daɗi ne na ba su amma yar kaɗan ce. Summa ma'awahum jahannam, amma kuma ka sani makomansu na tattara wutar jahannama ne. A wani wuri ya ce la tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, kada yawan dukiyansu ko kyawun 'ya'yansu ya burge ka, kar ya burge ka. Allah ce ba wannan ba ne. A wani wuri ya ce wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha.
In har za ka zauna da wasu mutane a duniya, to ka lallashi zuciyarka, ka ba ta haƙuri, ka zauna da mutanen da suke ambaton Ubangiji su safiya da maraice. Ya fi a ce kana zama da mutanen da suke da tarin duniya amma ba sa tuna Allah a cikin dukiyansu, ba sa jin tsoron Allah a maganganunsu, ba sa biyayya ga Allah a cikin ayyukansu. Irin waɗannan mutane ba alkhairi a zama da su. Mafi alkhairi shine ka zauna da mutum mai tsoron Allah, wanda in ka mu'amalance shi zai kai ka kusa da Allah, in kai kuskure zai faɗa maka Allah, in ka yi daidai, in duk duniya za su juya maka baya, shi kuma zai haƙuri ya zauna tare da kai domin Allah. To irin waɗannan mutanen ina tabbatar ma ko mun ƙarancin su, in su ne mutanen da kake rayuwa da su, to fa hani allak, kai kam Allah ya baka gata a duniya, Allah ya baka mutanen kirki. Shi yasa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam duk irin mutanen da Allah ya tattaro ya haɗa shi da su kenan. Kuma irin waɗannan mutanen neman su ake a liƙe musu a rayu da su, saboda ba su da yawa ko a zamanin da, ballantana a irin lokacin da yanzu muke rayuwa a ciki. Kuma zukatan mutane yanzu ba sa son irin waɗannan mutanen, ba sa so. Akwai wanda bai so ka gaya mishi gaskiya, kuma kana faɗa mishi gaskiya, to kai ne mutum na farko da zai ji haushi ko ya ture ka ko ma ya cutar da kai. To haka mutane suke. Sai dai kawai mu roƙi Allah ya samu a cikin mutanen kirki, kuma mu yi haƙuri mu zauna da mutanen kirki da mun fahimce su. Allah ya datar da mu.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
To amin ya rab.
Akwai wata tambaya.
To Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai shiri na gaba insha Allah.
Allah ta'ala ya kai mu.